تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin, muna safiyar Asabar, 9 ga watan Safar, shekara ta 1445, wadda kuma shine ya zo daidai da 26 ga watan 8 miladiya ta 2023. Karatun littafin Sunan Abi Dawud, za mu tashi babi na 21, babul istinja'i bil ahjari, babin da zai karantar da mu matsayin tsarki da duwatsu a musulunci. Hadisi na 40. حدثنا سعيد بن منصور وقتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن أبي حازم عن مسلم بن قرط عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Nana Aisha Allah ya kara mata da take cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dhahaba ahadukum ila al-gha'iti, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya tafi zuwa biyan buƙatarsa, ya je tsugunna yayi banɗaki ko yayi bawali, to falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjarin. Manzo Allah ya ce to ga doka, wajibi ne dole ana so ya tafi da duwatsu guda uku, yastatibu bihinna, wanda zai tsaftace gurbin da ya biya buƙatarsa ɗin nan da wa'annan duwatsu guda uku. Fa innaha tujzi'u anhu. Manzo Allah ya ce wannan duwatsu guda ukun za su wadatar da shi wajen tsarkake gurbin da najasar ta fita. Da haka idan mutum yayi bawali ana sa dutse ɗaya ya cire shi da fitsari, ya sa dutse na biyu ya cire shi ma da fitsari, ya sa na uku ya ga ya fito empty, to babu kuma yanzu ya riga ya hakan ma gurbin bayan gari, idan ya goga a gurbin bayan garin ya ga ya fito da bayan gari a jiki, na biyun ya sake gogawa shi ma ya fito da bayan gari, na uku idan ya goga ya ga ya fito babu komai, shikenan ya riga ya tsaftata. Wani abu da kullum malamai suke so mu dinga fahimta game da tsarki shine, shi fa tsarki na gurbin bayan gari ko gurbin fitsari shine izalatu ainun najasa, a kawar da idan ita najasar. Ko malamai suka ce da duk abin da mutum ya amfani, matuƙar wannan abin ba najasa ba ne, ba abin da shari'a ta hana amfani da shi ba ne a gurbin, in dai ita najasar ta kauta bar wajen, shikenan tsarki ya samu. Allah ya sa mun fahimta. Yanzu kaga zaka cire su kashin dabbobi, zaka cire su kashi, duk abin da shari'a ta cire zaka cire. To amma sai kai amfani da koma me wajen kawar da gurbin, kawar da najasar da ke gurbin, shikenan tsarki yayi. A sille ka ɗauka, a kara ka ɗauka, a tissue paper ka ɗauka, a kaza ka ɗauka, a ko me in dai ya kawar, shikenan buƙata ta biya. Hadisi na 41. حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي حدثنا أبو معاوية عن هشام بن عروة عن عمرو بن خزيمة عن عمارة بن خزيمة عن خزيمة بن ثابت قال، خزيمة بن ثابت yake cewa sila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-istidabati, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da adadin duwatsu nawa ne mutum zai yi tsarki da shi lokacin da zai kama ruwa, lokacin da zai biya buƙatarsa, to da duwatsu nawa ya kamata ya tafi. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bi thalathati ahjarin laysa fiha raji'un. Mazala ya ce ana so yi tsarki da duwatsu guda uku, kuma ya za a ce zan a cikin su babu kashin dabbobi. Zallan duwatsu zaka ɗiba ka yi amfani da su wajen kawar da gurbin najasar, wajen kawar da najasar da ke gurbin, amma da sharaɗi a cikin su ya zama babu kashin dabbobi, saboda muka ce shi abincin dabbobin aljanu ne. Shi yasa idan kana tsarki da shi kana ɓata wa dabbobin aljanu abincinsu. Shi kuma ƙashi muka ce saboda lokacin da ka jefar da shi To nama yana zuwa ya ƙara lulluɓe shi. Idan nama ya ƙara lulluɓe shi, shi kuma ya zanto abincin aljanu ne. Idan kai tsarki da shi kana ɓata musu. To yasa shari'a ta ce kada ka yi tsarki da wannan, kada ka yi tsarki da saboda kayan amfanin aljanu ne. Qala Abu Dawud kaza rawahu Abu Usama wa Ibn Numair an Hisham yani Ibn Urwa. Babu na 22, babul istibra. Babun ana so idan za ka yi fitsari ka nutsu tukunna, duk abin da yake jikinka na wannan fitsarin ya zama ya fita. Haka ake so ya zan idan ka tsugunna to ka tabbatar da babu komai a jikinka, kuma ba a sa ka yi ta ababen da za ka wahalar da kanka ba. Shi yasa ba a so ka dinga tatsa, ba a so ka dinga kaɗe. Kawai ana so ka yi iya ka tsugunna kai a karan kanka, kamar yadda mai yawan ya fito da kansa, haka mai ƙanƙantan ma zai fito da kansa matuƙar ka ba shi lokaci. Da ka tsugunna ka nutsu, ka yi nishinka iya nishinka ba tare da kuma ka wahalar da kanka ba. Da haka duk abin da yake cikin hanyar mafitsarar zai fita. Idan ya fita shikenan ka yi tsarki ka tashi. Allah bai ɗaura maka ka yi ta'azabtar da kanka ya ta wahalar da jikinka ba. Hadisi na duka babu alaji. Babu. Mustapha Murad a cikin Majmu' Fatawa, a cikin Fatawa Mustapha Murad yake cewa yana ma da illa, dan yau da gobe jijiya ce tatsan da ake mata zai iya zuwa ta sa ta samu damuwa. Yaga mutum ya girma baya iya riƙe fitsari sosai. Haka da natur kadewan da matsar duka. Hadisi na 42, haddathana Qutaybah bin Sa'id wa Khalaf bin Hisham al-Muqri'i qala akhbarana Abdullah bin Yahya at-Tawam wa huwa al-isnad. Wannan ya samu wannan hadisin, al-Imam Abi Dawud ya samu wannan hadisi ta hanyar wannan makarantar, sai ƙara juya wata makaranta da ya sake samun shi wannan hadisin. Wa akhbarana Amr bin Aun akhbarana Abu Ayyub at-Tawam an Abdullah bin Abi Mulaika an ummihi an Aisha qalat, nana Aisha radiyallahu anha take cewa bala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi bawali, faqama Umaru khalfahu, sai na Umar sai zo tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam bi kuzin mimma, da kofi na ruwa akai. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama biyan buƙatar sannan yayi alwala ko yayi tsarki. Faqala ma hadha ya Umar, manzo Allah sai ya ce ya Umar, menene wannan kuma na kawo katsaya a bayana da kofi da ruwa? Faqala, sai na Umar sai ya ce hadha ma'un tatawadda'u bihi, ya ce ya manzo Allah, wannan ruwa ne na kawo maka. Tatawadda a nan malamai sun yi fassara guda biyu, wasu suka tawadda shi tatahharu bihi, kai tsarki da shi. Wasu suka ce a tawadda bihi shine kai alwala da shi bayan ka gama bawalin. Wannan shine kuma abin da shi al-Imam Abi Dawud ya karkata zuwa gare shi cewa yayi alwala ne da shi ba yayi tsarki ba, kuma shine ikhtiyar Ibn Majah da yake wannan hadisin na cikin Ibn Majah, duk da hadisin na da rauni, amma dai sun fi karkatuwa zuwa ga yayi alwala da shi ba yayi tsarki ba. Qala, annabi sai ce ma umirtu kullama bultu an atawadda'a, ya ce Allah bai umarce ni da duk lokacin da na yi bawali ya zanto sai na yi alwala ba, Allah bai daura min wannan ba. Walau fa'altu lakana sunna, ya ce in kwa da na yi duk lokacin da na kama ruwa sai na yi alwala to lakana sunna, da ya zanto wani tafarkin karantawar rayuwa ta. Wasu suka ce lakana sunna lakana wajib, lakana wajiba, da sai ya zama wajibi duk lokacin da kai tsarki ka kama ruwa sai ka yi alwala, ko kuma da sai ya zanto sunna kenan kai Allah zai baka lada, amma Allah bai daura mu. Wannan hadisi yana da rauni ƙwarai daga gaske, cikin Ibn Majah, hadisi ne mai rauni. Babu na 23, babun fil istinja'i bil ma'i, babin da zai karantar da mu tsarki da ruwa. A wasu daga cikin malamai suna ganin cewa baya daga cikin tsarkin maza yin tsarki da ruwa. Kaman Huzaifah bin Yaman an tambaye shi game da ya matsayin idan mutum yayi bawali ko yayi bayan gari yayi tsarki da ruwa. Yace idan la yazalu fi yadi natun, ya ce in dai haka ne, in dai zan dinga tsarki da ruwa dan na yi bayan gari, ai hanna kullu na cikin wari kenan. Da haka ni bana yin tsarki da ruwa, kawai in na yi bayan gari na zan nemi dutse ne in goge gurbin kawai in watsar da duwatsun. Da haka ba abin da ya haɗa hannuna ma da bayan garin balantana yayi wari, da haka bana tsarki da ruwa. Hakan nan Nafi ya ce Abdullahi dan Umar baya tsarki da ruwa.
Duk lokacin da kawai bayan garinsa zai sa duwatsu ne ya goge wajen, shikenan ya watsar. Ibn Zubair ya ce mu fa ba mu kasance muna yin tsarki da ruwa ba. Kawai idan mutum ya bayan garinsa kawai zai sa dutse ne ya goge wajen, shikenan ya watsar, hannun shi ba zai yi wari ba. Ibn Tin ya rawaito daga Malik cewa Imam Malik ya taɓa inkarin ma cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tsarki da ruwa. Yace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da yayi bawali ko yayi bayan gari, Manzo Allah yana yin tsarkin dutse ne. Ya inkarin ma cewa Annabi yana tsarki da ruwa, shi Imam Malik ibn Anas. Ibn Habib daga cikin manyan malaman Malikiya ya ce an tambaye shi a matsayin yin tsarki da ruwa, ya ce bai dace ba. Aka ce me yasa? Yace saboda ai abinci ne. Ruwa abinci ne ba? Kulu washrabu, ku ci ku sha. Yace zaka je kana tsarki da shi, abin da kake sha a matsayin abinci kuma zaka je kana tsarki da shi. Wannan shine maganar da Ibn Hajar ya cikin Fathul Bari cewa idan zaka yi tsarki to ana so ka nemi duwatsu ne. Wannan shine fahimtar su wa'annan malaman. To amma kuma wannan hadisin da ke cikin Sahihain yayi raddi zuwa ga wannan fahimtar da suke da shi. Misali kamar hadisi na 43. حدثنا وهب بن بقية عن خالد يعني الواسطية عن خالد يعني الحذاء عن عطاء بن أبي ميمونة عن أنس بن مالك. أنس yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakala ha'itan, manzo Allah wata rana ya shiga wani lambu, wa ma hu gulamun ma hu maiba'atun. Sai manzo Allah ya shiga tare da wani yaro, wanda yaron nan yana ɗauke da wata buta, wa huwa asgharuna. Anas ya ce a cikin mu shine yaro mafi kankanta. Gulam shine yaron da ana cewa yaro gulam tun daga matakin haifuwa har zuwa lokacin da zai kai shekara 7, duka sunan shi gulam. Da haka sai wannan yaro ƙaramin ya shiga da buta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan lambun da manzo Allah ya shiga zai biya buƙatarsa. Fawdaha inda sidra, sai ya zo ya ajiye manzo Allah butar a wajen wata itaciyar magarya. Faqada hajatahu, manzo Allah ya tsuguna ya biya buƙatarsa. Fa kharaja alaina wa qad bil ma'i, manzo Allah sai ya fito mana, muka ga alamun yayi tsarki da wannan ruwan. Kaga yanzu fahimtar cewa ba tsarki da ruwa, wannan hadisi na cikin Sahihain ya warware waccan rikicin. Da haka ya halatta kai tsarki da ruwa kamar yadda ya halatta kai tsarki da duwatsu. Shi tsarki da dutse, jumhur suka ce ana yin sa ne a lokacin da ma aka rasa ruwa ko kuma ya zama ruwan kaɗan, in ka yi tsarki da shi za ka gagara yin buƙatu da ruwan. To a nan za ka yi tsarki da dutsen ko ka yi tsarki da toilet paper, sannan sai ka fito ka yi alwalaka ko ka sharo ko ta buƙata da ruwa. Amma matuƙar akwai ruwa isasshe, har ma Ibn Baz yana cewa alma'u anqa, ruwa ya fi tsaftace gurbin najasar. Saboda duk lokacin da kai tsarki da dutse ko wani abu haka, kai ka san a wannan gurbin akwai ɗan abin da ya rage na bawalin ko na bayan garin. Amma lokacin da ka wanke da ruwa, to kana da yaƙinin cewa wannan abin ya riga ya bar wajen gaba. Idan ka ruwa ya fi tsaftacewa kuma an fi samun nutsuwa. Galibi kuma abin da yake ragewa wani lokaci, musamman a garuruwan da suke da zafi irin Sahara can wajen ƙasashen Larabawan, zaka samu yakan mutum ƙaiƙayi. Idan yanzu guntun bayan garin da ya rage ya ji rana, ya ji yayi gumi, to wajen sai fara wa mutum ƙaiƙayi. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ɗayan ku ya farka a bacci, kare ya tsoma hannunsa a cikin gwangwanin alwalarsa har sai ya wanke hannayensa uku, saboda manzo Allah ya ce fala yadri aina batat yadahu, ɗayan ku bai san aina hannun shi ya kwana ba. Da yake kaga a lokacin suna tsarkin duwatsu ne, idan yanzu ka ji ƙaiƙayi kana bacci, zaka sa hannun ka sosa gurbin bayan garin sai ka kwaso wani abu na ƙazanta. To shi sa manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya sa hannun shi a cikin gwangwanin alwalarsa ko akwashin alwalarsa har sai ya wanke sa uku a waje don gudun kada ya ɓata ruwan. Hadisi na 44. حدثنا محمد بن علاء أخبرنا معاوية بن هشام عن يونس بن الحارث عن إبراهيم بن أبي ميمونة عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa nazalat hadhihi al-ayatu fi ahli quba'in. Allah sarki ya saukar da wannan ayar ce akan mutanen Quba. Al-Imam al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, Sheikh Sunan Abi Dawud, yake cewa tsakanin cikin ƙwaryar garin Madina da masallacin Quba mil 2 ne. An fahimta? Da haka bai da nisa da masallacin Annabi, bai da nisa da cikin ƙwaryar garin Madina.
Tsakanin shi da Madina babu nisa. To wannan ayat ta sako ne ga mutanen Quba, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Allah ya ce a cikin masallacin Quba akwai wasu mazaje wadda suna son su ga suna tsaftace jikinsu. Qala kanu yastanjuna bil ma'i fa nazalat fihim hadhihi al-aya. Sun kasance suna tsarki ne da ruwa idan sun yi bayan gari ko sun yi bawali, sai Allah ya saukar da wannan ayar ya yabe su kan wannan kyakkyawar ɗabi'a da suke yi. In ka duba kutubut tafasir kuma, Ibn Kathir, Al-Qurtubi, dukansu sun kama magana cewa sun kasance suna bibiyan tsarkinsu na dutse da ruwa. Kina idan suka yi tsarkin dutse, yanzu suka ni bayan gari, sai su sa dutse tukunna su goge gurbin bayan garin, sannan sai su sake wanke wajen da ruwa. Kaga abu na farko yana hana ilsaqul yad bin najasa, yana hana hannunka taɓa najasa kai tsaye, yana hanawa. Kamar yadda har yanzu ma akwai za ga musulman mu wasu wanda sai ya sa toilet tissue paper, toilet paper tukuna ya goggoge wajen, sannan sai ya yi tsarki. Ba laifi ba ne, wani baya so hannun shi taɓa najasan ne kai tsaye, ba laifi. To su ma haka sai sun sa dutse sun goge gurbin tukunna, sun rage wa najasar ƙarfi, sai su zo kuma su ƙara tsarki. Kaga tsarki kan tsarki kenan. Na farkon ma inda sun tsaya akan shi ai yayi ai, to kuma sai suka ƙara yin wani kuma da ruwa dan su ƙara tsaftace gurbin. To sai Allah ya ce yuhibbuna an yatatahharu, suna son su ga suna tsaftacewa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son ma tsaftacewa. Babi na 24, babu rajulin yadluku yadahu bil ardi idha istanja. Babin da zai karantar da mu ana so idan mutum yayi tsarki, tsarkin bayan gari, ya goga hannunsa a ƙasa, ana son haka. Me yasa Ibn Hajar yake cewa saboda lokacin da mutum ya tsarkin bayan gari, hannun shi yakan kwaso warin abin da ya wanke. To idan ka zo ka goga hannunka a ƙasa, ya ce shikenan yanzu wannan warin zai tafi. Malamai mu'asirun na zamani suka ce a jikin bayan garinka akwai ƙwayoyin cututtuka, ai datti ne yake fitowa, ai ƙazanta ce, akwai ƙwayoyin cuta. Da haka lokacin da ka tsarkinka, ƙwayoyin cutar suna nan da rayukansu a jikin hannunka. To lokacin da ka zo ka goga a ƙasa, gurzawanka a ƙasa yakan kashe wa'annan ƙwayoyin cutar. Kamar yadda ka san idan kare, manzo Allah ya ce lallage a kwano, manzo Allah ya ce a wanke shi sau bakwai, ula hunna biturab. Na farko a sa ƙasa, ƙasar tana kashe wannan ƙwayoyin cutar ne. Da kai ma idan ka zo ka goga hannunka a ƙasa, ƙwayoyin cutar za su mutu. Amma Ibn Baz ya ce babu laifi yanzu idan ka sa sabulu ko omo ko kuma me da cikin munazzafat wanda zai kawar da warin, ya kawar da ƙwayar cutar, babu laifi, ba sharaɗi ba ne yanzu dole sai ka sa a ƙasa ɗin. An gane? Abin da ake buƙata shine kawar da wannan warin da kuma kawar da wannan ƙwayoyin cutar. Da haka duk abin da kai amfani da su wajen kawar da wannan ƙwayar cutar ko warin, buƙata ta riga ta biya. Allah ya sa mun gane. Ko a jikin garu ne yanzu ka zo ka goga hannunka a jikin garu, shikenan. Buƙatar dai shine wannan abin ya bar hannunka. حديثنا 45. حدثنا إبراهيم بن خالد حدثنا أسود بن عامر حدثنا شريك وهذا لفظه وهو الإسناد. حدثنا محمد بن عبد الله يعني المخزومي المخرمي حدثنا وكيع عن شريك عن إبراهيم بن جرير عن المغيرة عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال Abi Hurairah yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza atal khala'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya je zai tsuguna ya biya buƙatarsa, ataituhu bima'in fi taurin, ya ce nakan zo mishi da ruwa a cikin wani ƙoƙo na ƙarfe, aw rakwatin, ko kuma a cikin wani ƙoƙo na dutse. Ba su sunan shi da Hausa ba Alaji. Me sunan dan akwashi, dan ƙoƙo haka da yake amma na dutse, dutse ake fafewa ya zama kaman akwashi, ba na katako ba?
Lokaci na katako ne.
Na katako ba? To wanda ake na dutse fa shine rakwa. Me sunan shi? Okay. To akwai dutse ake samu sai a fafe cikin dutse, sai ya zama yadda ka san wani jog haka, yadda ka san jog na shan ruwa, amma dutse ne, yana da matuƙar ƙarfi. Suna yin amfani da shi, suna yin na dutse, suna yin na ƙarfe, suna yin na fata, duk suna yi. Duka kuma ruwa ake zubawa a ciki, kuma kowane irin amfaninsa. Akwai wanda a zafi aka fi amfani da shi saboda yana ɗan ƙara ruwa sanyi, akwai wanda kuma a sanyi ake da yana ƙara ruwa. Yanzu kamar na dutse.
Sai dai tulu na ƙasa.
Yau to ba tulu ba. Tulu Tulu ai da ƙasa yake, shi kuma wancan dutse ake fafewa. To kowane akwai wanda a lokacin sanyi sai ba ruwa ɗumi, akwai wanda a lokacin zafi sai ba ruwa sanyi. Idan yanzu aka juya cikin fata, inda naman dabbar yake nan ne cikin fata ba, cikin kenan ba. To idan aka yi wannan ƙoƙon, to aka je mai ta cikin aka zuba ruwa, ɗumi yake bayarwa. Idan kuma aka jeme fata sai aka juya ta, ya zama inda gashin yake na aka jeme shi ne za a zuba ruwa a ciki, to shi kuma nan sanyi yake bayarwa. Ya haka suke yi. Wani flax ne na irin mutanen da haka. Fastanja, manzo Allah sai ya tsarki da wannan ruwan. Qala Abu Dawud wa fi hadisi Waki'un, hadisin Waki', thumma masa yadahu al ardi, sai muga manzo Allah ya fito ya goga hannunsa a jikin a ƙasa. Thumma ataitu bima'in, ya ce sai na ƙara zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ruwa daban akhar, fatawadda'a, Annabi sai ya lura da shi. Allah sai me ka fahimta a wannan gabar? Nan sai yake cewa thumma masaha yadahu alal ardi, manzo Allah sai goga hannun shi a ƙasa. Thumma ataitu bi ina'in, sai na kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi ina'in akhar, da wani kokon daban, fatawadda'a, sai alwala da shi. Me ka fahimta da wannan gabar da gabar sama?
Na gogawa bayan.
Okay, to Alhaji bismillah. Me ka fahimta da yake cewa thumma Annabi sai goga hannun shi a ƙasa, summa ataitu bi ina'in akhar, ba wa ƙasan ba, sai na zo manzo Allah da wani kokon daban, fatawadda, sai ya alwala. Me yake nuna maka? Me ka fahimta?
Yana nuna cewa an canja kokon tsarki daban, na alwala daban.
Yawa, me ka fahimta to a wannan canzawar? Me kwakwalwarka me za ta fara gaya ma? Almutabari ila dhihin, me zai fara zuwa kanka? Almutabari ila dhihin, me zai fara zuwa kanka? Aka ce to ya aka manzo Allah wani kokon daban sai alwala da shi, me zai fara zuwa kanka? Kana jin wannan, me fara zuwa kanka?
Tsantsan tsaftacewa malam.
Wato zai iya yiwuwa tsoron ko wani abu na abin da aka najasa ya shiga.
Tsantsan tsaftacewa.
Yadda da ruwan kokon farkon ma.
Yawwa, kowa yana kan hanya. Zai iya yiwuwa suka ce ko dai saboda cikakkiyar tsafta, ko wani abu ya taɓa wannan ruwan, abin da ka faɗa, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tsarki da wancan ruwan, an gane? Mai yiwuwa ruwan ba zai ishe shi ba wanda ya rage a wancan ƙoƙon, saboda yanzu ga ya tsarki da shi, ai manzo Allah ya tashi tsarki na tsarki, kuma galibi ai ƙoƙunan ba su da girma a daɗin, kamar tuluna ne irin wanda da ake amfani da su akan hanyoyi. Kaga mutum ya tsarki da shi, abin da zai rage ba yawa, to sai aka kawo masa wani ruwa daban. Amma kuma wannan fa akwai abin da nake so yanzu ku cire min ne a nan waida. Me yake kai, me za, wace irin ka'ida zaka iya rusawa a wannan maganar daga nan? Wani abu zaka iya rusawa? Ba yana nuna mana fa cewa wai dan na yi tsarki da ruwa ba zai ne Allah da shi ba. Yanzu shi sahabin ai ya kam manzo Allah yayi tsarki da koko daban ba, sai ƙara kama manzo Allah wani kokon daban idan yi alwala.
Na yi alwala.
To shine ya ce ba fa yana nuna maka cewa kada ka yi tsammanin wai dan ka yi tsarki da ruwan wani ƙoƙo ba zai yiwu ka yi ibada da shi ba, haka wajen ke gaya maka ba. An gane? Yau ba haka yake gaya maka ba. Ko da kwa wani abu na najasa ya faɗa, matuƙar ruwan da yake cikin ƙoƙon ya fi najasar da ta faɗa yawa, matuƙar bai fidda shi a sunan ruwa ya koma najasa ba, to ya halatta kai alwala da shi in zaka iya. Haka Ibnu Qudama shi Al-Mughni ya ce in kai din zaka iya, bayan gari ya faɗa cikin ruwa ɗan kaɗan kawai sai ka nemi bayan garin ka rasa ya narke, in zaka iya ka kurkura bakinka ka shaƙi hancinka da shi, zaka iya. Ba rufe ido ba ne fa, aka ce zaka iya ne. Yau in zaka iya kai alwala, kai alwala ka shi babu komai. In ba za ka iya ba, to yanzu kana barin sa ne a babin tsafta ba a babin haramci ba. An fahimta? Qala Abu Dawud wa hadith al-Aswad bin Amir atam. Hadith na 46. حدثنا قتيبة بن سعيد عن سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة يرفعه قال لولا أنا أشق على المؤمنين. مازال ya ce ba dan kadan tsananta mu'minai ba, la'amartuhum bi ta'khir al-isha'i.
Manzo Allah ya ce da na umarce su da jinkirta sallar isha'i wa bisiwaki, da kuma yin aswaki inda kulli salatin, a yayin kowace sallah. Malamai suka ce nan kukula, akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallah bai fito ba sai kusan kaman 9:30 zaka iya kimanta ko 10 saura. Sai na Umar sai ki ce na man nisa wasu biyan, ina cewa ya manzon Allah, mata da yara fa duk sun yi bacci, ba fito an yi sallar isha ba. Annabi sai ya fito sai ya ce inna hadha lawaqtuha laula ana shuqqa ala ummati. Manzo Allah ya ce wallahi yanzu ne lokacin ta, 9:30 zuwa 10 nan yanzu ne lokacin da yafi dacewa a yi ta, laula ana shuqqa ala ummati, ba dan kadan tsananta al'ummata ba. Inna hadha lawaqtuha, wannan lokacin ta. Wata rana manzo Allah yake cewa babu wasu al'umma da sallah ta riƙe su basi ba face ku. Wannan jiran da kuke wa wannan sallar ba ku gushe ba yanzu a zaman dakon da kuke ana rubuta muku lada. Kun ji wannan riwaya guda biyu? In ka ɗauki waccan riwayoyin guda biyun na kawo da wannan riwaya laula ana shuqqa ala al-mu'minina la amartuhum bi ta'khir isha'i, da na umarce su da jinkirta sallar isha'i. Kenan jinkirta sallar isha'i yafi dacewa da sunna ko yin ta da wuri yafi dacewa da sunna? Hujja.
Na'am, saboda maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da
Yace
ya ce da ba dan kar ya kasance Da ba dan kar ya kasance ya kamar tsananta al'ummarsa ba.
ba shi gama na?
Da ya sa su ya yi umarni akan su jinkirta sallar isha'i.
Eh, kane shine fiqhin gaba cewa ba laula ana shuqa ala ummati ko ba dan karan tsananta al'umma ta na sa sun ji da sallar isha zuwa wannan lokacin ko? Eh, sai ka ce jinkirtawa shi yafi ba? Na'am. Wa yake da sabanin fahimta? Na'am.
Da ya ce inna hadha shi ne ke nuna tabbas wannan ne lokacin.
Okay, ka bi bayan shi kenan. Waye saba musu? Ka saba musu?
Na'am.
To.
Abin da ya sa bayan da ya umarta kuma bai yi a wannan lokacin ba, bai ci gaba da yi a wannan lokacin ba, ya nuna kenan yi da sauri din shine yafi falala, shine yafi maslaha ga al'umma, shi yasa bai yi shi a wannan lokaci na jinkirta, bai ci gaba da yi ba. Amma ya nuna musu cewa da za a iya bari ya kai wannan lokacin da akwai falala, amma kuma ga abin da aikinsa da ya tabbatar shine a yi shi da sauri saboda kowa ya samu jami'i.
Eh, jayyid wallahi. Na'am, kaifa?
Na gane maganar shi saboda akan gabatar da magana wani fiye da aikinsa.
Na'am.
A cikin wannan normal rayuwa a sunna.
Eh, kana tare da su kenan.
Maganarsa yana maganar.
Eh, kana ɓangaren cewa a jinkirta sallar isha shi yafi. Na'am. Wa yake nuna fahimta daban?
A jinkirta.
Au, kai ma jinkirtan ne? To fa. Wa ya saba? Wa yake da bambancin magana banda maganganu guda biyun nan, wa yake da sabanin wata magana ta uku daban? Ba, na'am.
Yi a farkon lokaci ya saboda hadisin manzo Allah da yake cewa khairul a'mal as-salatu fi awwal waqtiha.
Yi ta a farkon lokaci saboda hadisin mafi alkhairin ayyuka shine yi ta a farkon lokaci. Na'am.
Ni ne duka ɓangaren biyu.
Jayyid. Aljamu aula min at-tarjih kenan. A haɗe su duka yafi akan a rinjayar da guda ɗaya. A wannan shine turka-turkar da aka samu wajen malamai. Duk abin da ya ja wannan rikicin yanzu shine laula, ba dan kada na tsananta al'ummata ba. Wasu sai suka fahimci cewa ba dan kada in tsananta musu ba. Wasu malamai suka ce ai babu mashakkan. Dan ƙarfe 9 ba ya sallar isha ba, an kai 10 ba ya sallar isha ba, babu wani mashakka. Sai suka ce to tunda annabi yana gudun mashakkan ne, babu mashakkan, to a yi ta a wannan lokacin shi yafi. Maganar ku kenan. Wasu kuma suka ce a ita kalmar laula an ashuqa, ba dan kada in tsananta, annabi ya san akwai tsanantawan, shi yasa ya ce ba dan kada ya tsananta ba. Kuna fahimta na? Kuma a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin sa isha da wurwuri shine abin da ya tabbata, yin sa a jinkirta shi ɗaiɗaiku. Da haka maganar a yi ta da wuri ita tafi akan magana a jinkirta. Allah sa an fahimce ni sosai. Ƙaulin jumhur suka ce yin ta da wuri A lokacin da ba za a samu wani mashakka ba kwata-kwata wajen mata da yara. Yanzu kaga kace za ka riƙe mace ƙarfe 10 a sallar isha'i da ita. Kaga akwai damuwa ai, har mazan ma akwai damuwa. Kuma manzo Allah sai ya ce ba dan kada in tsananta ba, da na dinga yin isha a wannan lokacin, amma manzo Allah sai yake yin ta da wuri. Wa bisiwaki, da yin aswaki da kulli sala, a yayin kowace sallah. A tsarin musulunci idan za ka yi aswaki, malam musulunci suka ce ana yin aswaki ne aradan la tulan. Wannan abin da kake ganin likitoci yanzu suna ta nunawa, kamun su zo su faɗe shi malam musulunci suka fara faɗa cewa idan za ka yi brush ba haka ake ba, ba left right ake ba, ba haka ake ba, up and down ɗin nan ake yi. Kamun su faɗa aikin manzon Allah ne aswaki up and down. Annabi ne likitan da ya fara karantar da mu cewa yin aswaki haka ne, haka, haka, sama da ƙasa. Hikimar shine lokacin da kake yin aswaki haka, haka, idan ka kwaso dattinka daga gefen dama, to kana sa shi a tsakanin haƙwaranka ne kana tahowa. Kun kula? In nan na kwaso aswaki na ne haka, ai na kwaso datti ai. To tsakanin haƙwaran na nan dattin ke zuwa ke maƙalewa. Amma lokacin da kake yin haka, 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 kaga ai kana goge haƙwaran kuma kana ciro dattin da ke tsakani tsakani. Ka gane? To shi yasa idan zaka goge harshe, amma shi kuma ɗulan ne la ardan, shi kuma harshe ba haka ake ya. Shi kuma harshe haka ake, ɗulan ne sama da ƙasa. An fahimci wannan abun? Yawwa. To shi yasa suka ce to Annabi sallallahu alaihi idan zai ashwaki, a ruwa da za mu karanta gaba da take ce manzo Allah yana saboda kaman zai yi amai, yana na maka ɗulan ne, aswakin yana zuwa har ƙarshen harshen sa. Kuma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanke harshen sa, yake goge harshen shi bayan haƙwara? Suka ce galibin warin da yake fitowa daga baki ba daga ciki ba, daga harshe yake tasowa. Shi haƙori babu wari a jikinsa, wari akan harshen ka ne. Shi yasa tunda zaka gane wannan shine idan ka kwanta kai bacci, in kana yawun bacci, akwai mutane masu yawun bacci ai, yawun da yake zuba akan hannun ko kan fulan me yake yi kanshi ba? Wari shi zaka ji kamar wani mushe ba? Daga ina yake saukowa? Da kan harshen ka yake saukowa. Da haka shi yasa ake so ka goge harshen naka. Allah ya sa mun gane. Da haka kuma shi ana sai shi ne dulan ba ardan ba, shi kuma haƙori ardan la dulan. حديث 47. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا إبراهيم بن يونس حدثنا محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن زيد بن خالد الجهني قال سمعت رسول الله يقول النبي na cewa laula ana shuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Mazala ce ba dan kada in tsananta al'umma ta ba, da na umarce su da yin asuwaki lokacin da za su yi kowace sallah. Azhar kai asuwaki, lasar kai asuwaki, magariba, isha kan duka kai asuwaki da za ka yi sallah. حديثنا 48. حدثنا محمد بن عوف الطائي حدثنا أحمد بن خالد حدثنا محمد بن إسحاق عن محمد بن يحيى بن حبان عن عبد الله بن عبد الله بن عمر قال قلت أرأيت توضأ ابن عمر لكل صلاة طاهر وغير طاهر. عبد الله بن عبد الله بن عمر yake cewa ana tambayen shi shin wai Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin alwala ne a duk lokacin da zai yi sallah, yana da alwala ko bai da alwala? Amma zalika, to me yasa da yana da alwala da bai da alwala sai a ga yana sakin alwala idan zai yi sallah, me hikimar haka? Qala sai ce haddathani Asma'u binti Yazid bin Khattab, ya ce Asma'u binti Yazid bin Khattab ta bashi labari anna Abdullah bin Hanzala bin Abi Amir, to Abdullahi dan Hanzala dan Abi Amir haddatha haya bata labari anna Rasulullahi umira bil wudu'i li kulli salatin, Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi da yin alwala lokacin da zai yi kowace sallah, Tehran wa ghayr tahir, manzo Allah na da alwala bai da alwala an ce sake alwala. Falamma shaqqa zalika alaihi, lokacin da wannan abin ya fara wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, umira bisiwaki li kulli sala, sai Allah ya umarce shi to ya dinga yin asuwaki a lokacin kowace sallah. Asal shine kayi alwala lokacin kowace sallah. Da ya zama haka yana wahalar da manzo Allah, sai aka ce inda yana da alwala ya dinga yin asuwaki kawai a gurbin kowace sallah, dan zai gana da Ubangiji ne. Fa kana Ibnu Umara yara anna bihi quwwa, Abdullahi dan Umar sai yake ganin a to shi kuma yana da ƙarfin ai da Allah ba za ta wahalar da shi ba, kawai sai yake Allah sa kowace sallah, ko da yana Allah ko zai sake wata Allah. Fa kala ya da'ul wudu'a li kulli salah, Baya barin alwala in zai yi kowace sallah. Qala Abu Dawud Ibrahim bin Sa'ad rawahu an Muhammad bin Sa'ad qala Ubaidullah bin Abdullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Nan gurin akan ce in kai sarkin dindi ka zo kuma kai na ruwa.
Eh.
Ka yi bidi'a.
Kai biɗa.